A cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya ya ba da umarnin cire dukkan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sannan za mu kawo muku ci gaban hira da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kan yawaitar sace-sacen mutane a Najeriya. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, Musulmi Barma zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Mahmud Lalo.
Jama'a, assalamu alaikum. Ba shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake amfani da makaman nukiliya idan har ya ga ana yi wa ƙasarsa mai cin gashin kanta barazana. Yana mai nanata gargaɗinsa ga Amurka cewa idan har ta tura dakaranta zuwa Ukraine, hakan zai matuƙar ƙara faɗaɗa rikicin. Putin ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce mamayar da ya yi wa Ukraine tsawon shekaru 2 ba ta buƙatar amfani da makamin nukiliya, kuma baya tunanin duniya ta ɗauki hanyar da zai kai ga amfani da za ta kai ga amfani da makamin. Putin ya kuma kwatanta shugaban Amurka Joe Biden a matsayin gogaggen ɗan siyasar da ya fahimci haɗarin da ke tattare da yaƙin makamin nukiliya. Sai dai wani babban jami'i a fadar White House ya kwatanta kalaman na Putin a matsayin waɗanda ya saba yi. Yana mai cewa ba sabon abu ba ne jin irin waɗannan kalamai daga bakin Putin. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙuduri da mai yiwuwa ya kai ga haramta amfani da TikTok a ɗaukacin Amurka, idan har kamfanin da ya mallaki manhajar, wanda ke da headquarter a China, ya ki amincewa ya sayar da shi. 'Yan majalisar sun nuna damuwa ne kan yadda tsarin mallakin kamfanin ka iya zama barazana ga tsaron Amurka.
On this vote, the yeas are 352, the nays are 65.
'Yar majalisar wakilai kuma 'yar Republican Beth Van Duyne kenan da ke wakiltar jihar Texas take cewa a wannan kuri'a da aka haɗa, waɗanda suka amince mutum 352, waɗanda kuma suka ƙi amincewa mutum 65. Saboda haka an amince da wannan ƙuduri. Yanzu za a aika ƙudurin zuwa majalisar dattawa, inda babu masaniya kan makomarsa. Sama da Amurka miliyan 150 ne suke amfani da dandalin na TikTok, wanda baki ɗayansa mallakin wani kamfanin China ne da ake kira ByteDance Limited. Fargabar da 'yan majalisar ta Amurka suke nunawa ita ce akwai yiwuwar gwamnatin China ta nemi kamfanin ya bata bayanan Amurka wanda ke amfani da manhajar. Alkalin da ke sauraron karar da aka shigar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a jihar Georgia kan yin katsalandan a zaɓen 2020 ya yi watsi da wasu daga cikin tuhume-tuhumen da ake yi wa Trump, amma ya bar wasu da yawa daga cikinsu. Alkali Scott McAfee na karamar hukumar Fulton ya rubuta a wani umarni da ya bayar cewa ya zama wajibi a soke tuhume-tuhumen shida daga cikinsu, har da guda uku da suka shafi Trump, wanda shi ake hangen zai tsayawa jam'iyyar Republican takara a zaɓen 2024. Sai dai alkalin ya ce masu shigar da kara za su iya shigar da sabbin tuhume-tuhume kan waɗannan da ya kora. Daga cikin tuhume-tuhumen shida akwai wanda ake cajin Trump da laifin kiran sakataren jihar Georgia ta wayar tarho, inda ya nemi ya sama masa ƙarin ƙuri'u. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai a kudancin Labanin a yau Laraba ya halaka mutum biyu, ciki har da wani mamba a ƙungiyar Hamas. Harin ya fada kan wata mota ne a wajen birnin da ake kira Tyre da ke kusa da gabar tekun Mediterranean. Kafar yada labarai ta ƙasar Lebanon ce ta sanar da cewa akwai ɗan ƙungiyar Hamas cikin waɗanda suka rasu.
Israeli military says an aid convoy has for the first time entered the Gaza Strip through a crossing.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ke ne ke cewa dakarun Isra'ila sun ce a karan farko wani ayari mai manyan motoci shida ɗauke da kayan agaji ya shiga ta arewacin yankin na Gaza, wanda yaƙi ya ɗaiɗaita. Shugabannin Haiti na ta ƙoƙarin ganin ba su wuce wa'adin da Amurka ta gindaya musu na fitar da sunayen mutum bakwai da za su zama mambobi a gwamnatin wucin gadi ba, yayin da Firayim Minista Ariel Henry ya yi murabus. A ranar daren Litinin Henry ya sauka a mukaminsa bayan da Amurka da shugabannin ƙungiyar ƙasashen yankin Karibiya suka matsa masa kan ya ajiye aikin, yayin da alamu da ƙasar ke kara rincaɓewa a ƙasar ta Haiti sanadiyar gungun 'yan daba da suka mamaye ƙasar.
We're seeing is an increase in violence. We're seeing an increase in population displacement with 15,000 newly displaced people over the first weekend of March, bringing the total number of
Daraktan hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti, Jean Martin kenan yake cewa abin da muke gani shine karuwar tashe-tashen hankula da kuma yadda yake raba mutane da muhallansu waɗanda yanzu adadinsu ya haura 163,000. Kafafen yada labarai sun ce an ba shugabannin na Haiti sa'a 24 ne su sanar da sunayen mambobi bakwai da za su zauna a majalisar gwamnatin ta wucin gadi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cire dukkan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Dangane da wannan batu, wakilin Umar Faruku Musa ya ji mana ƙarin bayani daga bakin Abdulaziz Abdulaziz, jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin Najeriya.
Yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da cewa Najeriya ta bi umarnin ƙungiyar ECOWAS wurin buɗe hanyoyin shige da fice tsakaninta da Nijar, wato kan iyaka ta ƙasa da kuma ta sama, tare kuma da janye sauran takunkumai da suka hada da hana ta Nijar shiga harkokin kasuwanci da kuma al'amuran yau da kullum na ƙasashen, da kuma wato bawa shugabannin ta damar yin ta'ammali da kuɗaɗe da kuma harkokin kasuwanci da suka shafi na haɗaka na ƙungiyar ta ECOWAS. To waɗannan su ne umarnin da shugaban ƙasa ya bayar akan Nijar da kuma amince da ɗage takunkumi a kan ƙasar Gini.
To amma abin da ke da ɗaure kai shine watan da ya gabata da aka ba da wannan sanarwa na cire takunkumi, ba a ji ƙasar Nijar ko ƙawanta sun ce ƙala ba dangane da abun, musamman ma daga suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS.
Eh, wannan kan kusan abu ne da za a iya cewa ya ba da mamaki, musamman ga mutanen da suka yi ta shige da fice, domin kamar yadda ka sani, ku kanku 'yan jaridu da masu sharhi da shugabannin al'umma sun yi ta kira ga shugabannin ECOWAS akan cewa su janye wannan takunkumi, wanda kuma aka janye din, tare da kira ga shugabannin Nijar da su saki shugaban kasa Muhammad Bazoum, tare kuma da bayyana lokacin ko kuma wa'adi da za su miƙa mulki ga hannun farar hula. To amma abin mamaki, duk da wannan halin dattako da kuma kyautatawa da su ƙungiyar ECOWAS suka yi, har yanzu su jami'an ko kuma sojojin ƙasar Nijar ba su nuna niyyar su ko nuna azama wajen aiwatar da abubuwan da suka kamata ba.
Don haka in suka ci gaba da yin kememe, shikenan za a haƙura ne, ba za su demokradiyya ba sai sanda suka ga dama, ba za a sake Bazoum ba sai sanda suka ga dama, kuma ba abin da ECOWAS za ta yi kenan?
To wannan abu ne wanda kaga abu ne da shi shugabannin ƙungiyar ECOWAS waɗanda yake shugabannin ƙasashe ne sun zauna sun tattauna. Ni ba zan iya ce maka ga matakin da za a ɗauka na gaba ba, amma dai na tsufa ya abin da muke tsammani shine su da kansu al'ummar Nijar ya kamata da kuma duk waɗanda suka yi kira a baya akan ECOWAS yanzu su juya su yi kira akan su waɗannan sojoji na Nijar da suka karɓi mulki ta haramtacciyar hanya, akan cewa su duba su yi abin da ya kamata, yi abin daidai, su saki shi Bazoum wanda suke riƙe da shi ba bisa ka'ida ba, sannan kuma su mai da aniyar mai da mulki hannun farar hula.
Amma ga alama magana demokradiyya ce ba sa so, shi yasa suka kaurace wa ECOWAS ake gani ko?
Eh, to wannan shi yasa ma ai komai yanzu yana hannun, zan iya cewa, al'ummar Nijar. Su ne ya kamata su yi jagora, su fito su nuna cewa ga tsarin mulkin da suke buƙata, domin bayan da za ka haɗa mulkin demokuraɗiyya da mulkin kama karya na soja. To idan al'ummar Nijar suka ga cewa su wannan mulki na soja bai musu ba, su ya kamata su fito su yi jagoranci kiraye-kiraye ko kuma yin yunkuri wajen ganin cewa lallai an mai da mulki kan hannun waɗanda ya kamata, wato farar hula.
Jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz kenan a hirarsa da wakilin Umar Faruku Musa. A ci gaba da kawo muku tattaunawar da shugaban sashen Hausa na muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto ya yi da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kan yawaitar sace-sacen mutane a Najeriya. Aliyu ya ci gaba da tambayarsa kamar haka.
Muna ta ƙoƙari muna ta yi.
Kana jin masu yin wa'annan sace-sacen yare ɗin mutanen Boko Haram ne, ko kuma akwai alaƙa tsakanin 'yan Boko Haram da masu satar yaran nan 'yan makaranta da mata da sauransu a wasu sassan ma da ba Borno da ba?
A na yan ina ma magana yanzu na shi wanda ya faru a Borno, wannan magana ce ta 'yan Boko Haram da kuma yawancin wanda aka sata ɗin, wato Waɗanda suka tuba ne.
Maiduguri.
Saboda haka mutanen sun ana bi, kuma da yardar Allah za a kwato su, don har kamar biyar ne ko shida sun kuɓuta sun dawo, kuma sun ba da bayanin abin da yake faruwa, kuma za mu bi mu kare wannan abin.
To
Kuma wannan na 'yan makaranta ba Boko Haram ba ne, wato bandit ne wayannan dai wanda suke kai hari a Northwest. Su ne kamar suka haɗu su uku, group uku, wato daba guda uku suka kai wannan hari. Kuma muna biye da su, mun san abin da muke yi, kuma muna bi, kuma da yardar Allah za a kwato su. Kuma shi ma abin da ya faru, duk wanda yake Northwest a yanzu ya san cewa sojoji sun tada kaimi, suna bin mutanen, suna fatattaka su. Lokacin da fatattaka ta fatattaka, sun rasa makamai, sun rasa kayan aiki, sai suka fara zarukowa Abuja, suna ɗaukan mutane high profile, wato manya-manya wanda za su samu kuɗi mai yawa, su je su sai makamai. Wannan Allah ya ba mu nasara, abin da suka fara yi a Abuja muka daƙile wannan, aka samu sauƙi a na Abuja. To shine suka je yanzu suka ɗauki wannan yaran da tunanin cewa ƙasa za ta yi ca a kan gwamnati da sojoji na yadda za su zo su ce ga abin da suke so, babban kuɗi ɗauka a ba su su je su taimaka mai.
Abin da ya faru a Kaduna ya ba da mamaki, sanin cewa Kaduna tana ɗaya, in ma ba ita ce a tsawon gaba ba, tana ɗaya daga cikin wurare da ke da sansanonin ma'aikatan tsaro da yawa, haɗa da sojoji da makarantu da sauransu. Wannan ba karo na farko da ake sata yara bana a Kaduna. Me kake ji yake sa mutanen da suke shigowa cikin makarantu da rana tsaka su kwashe yara su tafi har su bar gari ba tare da an tunkare su ba?
Babu ƙasar da za ta iya sa soja a kowane lungu da saƙo. So waɗannan mutanen suna nan da masu ba su labari, suna fuskanta inda aka ɗauke kai aka fitar, sai su shirya su zo su yi wannan abin da suke yi. Muna ta ƙoƙari mu kawo kimiyya na yadda za a rinka samun labarin fitowar mutanen nan kafin su kai inda za su barnar, domin a daƙile su, a hana su fitowa. Amma babu ƙasar da za ta iya sa sojoji caɓe-caɓe ya zamana duk konar da kaje da saƙon da kaje za ka samu sojoji.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan a hirarsa da Aliyu Mustapha Sokoto.